Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna yinin Litinin, 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 bayan hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 4 ga watan 6, shekara ta 2018 miladiya. Wannan kuma shine yininmu na 17 a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana. A majalisar zaman yininmu kwanan wata 19 na faɗi shi. Idan ba a manta ba, jiya mun je ƙarshen Suratul Furqan. Haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a farkon Suratul Shu'ara. Sai dai ina gani yana da kyau maimaita aya ta ƙarshe, saboda jiya mun fassara ta haka cikin sauri saboda lokaci yayi. Da haka za mu tashi akan aya ta ainihin 77 a cikin Suratul Furqan, aya ta ƙarshe: qul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah ta'ala ya ce: qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizama. Ubangiji ta'ala ya ce: ƙul, ka faɗa musu ya kai wannan annabi, ka ce musu ma ya abu bikum rabbi, ba Ubangiji, ba abin da Ubangiji na zai yi da ku, laula du'a'ukum, ba dan addu'o'inku ba, ba dan addu'o'inku wanda kuke yi ba, ku da ba abin da Ubangiji ta'ala zai yi da ku, sai Allah ta'ala ya ƙyale ku, ku watse, ku tarwatse. To amma saboda wannan addu'o'i da kuke kuna roƙon Allah ta'ala a kare ku daga bala'i, a kare ku daga musiba, sai Ubangiji ta'ala yake kulawa da ku, yake ainihin yi maku wannan kariya wadda kuke nema. Ma ya aba'u bikum rabbi, ai ma yaf'alu bikum rabbi, ba abin da Ubangiji zai yi da ku. Wa qala Aliyu ibn Abi Talha an Ibn Abbas, an karbo daga Aliyu dan Abu Talha daga Abdullahi dan Abbas, shi kuma yake cewa ai al'aya ya ƙulu laula imanikum, ba dan imaninku ba kenan, du'a'ukum ta zama imani kenan, ba dan imaninku ba da ba abin da Allah ta'ala zai yi da ku, sai ya ƙyale ku haka nan a wulakantacce. Faqad kazzabtum, haƙiƙa kun karyata, nan da kafirai ake, sun karyata saƙon annabawa, sun karyata saƙon da Allah ya aiko annabi da shi. Fa sawfa yakunu lizama, da sannu azaba za ta tabbata akan ku saboda karyata waɗannan da kuka yi. Allahu alamu, Allah shine mafi sani. Suratul Shu'ara'i ita ce sura ta 26 a jerin surorin Alkur'ani mai girma idan ka faro lissafin daga sama. An kira ta da wannan suna na Ash-Shu'ara saboda Allah mai girma da ɗaukaka ya ambaci wannan kalma ta ash-shu'ara'u a cikin aya ta 224. Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. To saboda wannan ne sai aka kira wannan sura da wannan sura na ash-shu'ara. Ash-shu'ara kuma abin da take nufi mawaka. Za mu gani a cikin wannan sura Ubangiji ta'ala zai yi magana akan waƙa da kuma matsayinta da hukuncinta a addinin Musulunci. Wannan sura makiya ce, ma'ana an sabkar da ita kafin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina.
Hiya 227 aya. Wannan sura tana da ayoyi ɗaya har 127, 227, ayoyi 227 a cikin wannan sura. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban jigon wannan sura, babban kanin labaran da ke cikinta, fiqatur rusul billahi rabbahu. Wannan sura za ta karantar da mu ƙarfin yarda na annabawa game da abin da ubangijinsu ya faɗa musu, yadda suke da aminci mai ƙarfi tsakaninsu da Ubangiji, sai sun faɗi saƙon da Allah ta'ala ya aiko shi da shi. Wa izharar da'awati ila Allah ta'ala, haka duk yadda za a shiga cikin fitina, to wannan fitinar ba za ta hana su bayyanar da kira zuwa ga Allah ta'ala ba. Wannan sura za ta karantar da mu wannan, shi ne babban saƙon da ke cikinta, ƙarfin imani ko ƙarfin amana ta annabawa, ta yadda suke yin aikinsu ba sa jin tsoron komai, ba sa tsoron kowa. Wa bada'atin sura bitanwihi bil qur'an wa ta'ridu bi mu'jizihim an mu'aridatahu wa tahaddihim ala ta'arrudihim li ghadbillahi. Sannan wannan sura za ta haskaka mana alqur'ani da kuma irin falalarsa da kuma yadda ya gagari mutanen Makka, kafiran Makka a wancan lokacin. Sannan sura za ta ba mu labarin yadda suka ƙoƙarin cin taron alƙur'ani, suka yi ƙoƙarin su dinga cin taron alƙur'ani, da kuma irin barazanar da aka yi musu in suna hakan za su iya fada cikin fushin Ubangiji. Sun mata haddasati sura an da'ifatin minar rusulil kiram. Daga nan kuma sura sai ta ba mu labarin waɗansu annabawa daga cikin annabawan da Allah ya aiko. Sura ta fara da ba da kissar Annabi Musa tare da Fir'auna, da yadda Fir'auna ya je ƙasa ta hanyar hujjoji wanda Annabi Musa ya kafa mai su. Daga nan sai sura ta kawo mana kissar Annabi Ibrahim Khalil, da matsayinsa da mutanensa, da matsayinsa da iyayensa, da yadda mutanensa suke bautar gumaka. Daga nan sai sura ta ci gaba da kawo kissoshin annabawa: Annabi Nuhu, Annabi Hud, Annabi Salihu, Annabi Lut, Annabi Shu'aib alaihimu salatu wassalam. Duk za mu ji kissar su a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Shu'ara. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات الكتاب المبين.
Allah ta'ala ya ce ɗasimim. Waɗannan harufa guda uku, mafi kyawun fassara shi ne ka ce Allahu a'lamu bi muradihi biha bidhalika. Allah ta'ala shi ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Mun yi bayani ba sau ɗaya ba sau biyu ba a farkon surori wanda suka fara da wannan harafi, ana ce musu huruful muqatta'a. Mun shayin magana akan su, matsayin ahli sunna akan su, da fassarar babban malamin tafsiri Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce ire-iren waɗannan harufa ba ka iya faɗar ma'anarsu, saboda Allah bai faɗa ba a wani wuri a cikin Alƙur'ani, manzan Allah bai faɗa ba a wani wuri a hadisinsa. Duk tawilin da za ka ji waɗansu malamai suna ƙoƙarin yi, su ce kaza yana nufin kaza ne, wannan bai tabbata ba daga magabata na ƙwarai, bai tabbata ba daga fassarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sanya mafi kyawun fassara ta waɗannan haruffa, malamai suke cewa a bar ma Allah kayansa. Allah ta'ala shi kaɗai ya san abin da ake nufi da su. Amma idan mun kalle su, a za mu ga harafin farko ɗa'un ne, mun san wannan. Harafi na biyu sinin ne, mun san wannan. Harafi na uku mimun ne, shi ma mun san wannan. Amma da aka haɗa su a haka, mi suke nufi? Shi ne ba mu sani ba. Mun gane? Allah ya sa mu dace.
Akwai daga cikin marwaita alƙur'ani, ƙurra na alƙur'ani, Abu Ja'far, shi yana yin sukuti akan waɗannan haruffa, ba kamar yadda malam ya karanta ba, ɗasimim. Haka ma karatun Abdullahi ɗan Mas'udin, shi ma yakan yi sukuti a wurin, yakan ce ɗa sin mim, haka yake karanta su. Amma sauran ƙura'u suna karantawa ta hanyar haɗe su, ɗasimim. Mun gane? Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin. Tilka ayatu, waɗannan ayoyin da ke cikin wannan sura ta Shu'ara, to ayatul kitabil mubin, ayoyi ne daga cikin littafin Allah alƙur'ani wanda yake almubin, mai bayyanawa. Me yake bayyanawa? Yana bayyana gaskiya ya kuma bayyana ƙarya don abu gaskiya ɗin. Yana bayyana shirka ya bayyana tauhidi don abu tauhidin. Haka alƙur'ani yake bayyana abubuwan da suke daidai da abubuwan da suke ba daidai ba. Shine ma'anar tilka ayatul kitabil mubin. Waɗannan ayoyi na cikin wannan sura da ma waɗansu surorin, to duka ayoyi ne daga cikin littafin Allah alƙur'ani wanda yake almubin, ay almuzhirul haqqu min albatil, wanda yake bayyanar da gaskiya daga bata. Sai Allah ya ce mi la'allaka baqi'un.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Allah ta'ala ya ce la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minina. La'allaka ya Muhammad baqi'un nafsaka, ya kai wannan manzo annabi Muhammad, la'allaka, shin kana jin kamar ka kashe kanka ne? Baqi'un nafsaka ai qatalaha shafaqatu, kana jin kamar ka kashe kanka ne? Allah ya kunu mu'minina, dan kayi wa'azi su yin imani. Wannan shine abin da Allah yake faɗa wa manzan Allah. Manzan Allah ya kasance in ya zo yayi wa'azi aka ƙi yin imani, sai zuciyarsa ta samu damuwa, sai ƙirjinsa ya yi ƙunci kamar zai mutu, yana cike da damuwa da baƙin ciki, ga waɗansu mutane nan ba su imani ba, na haka za su mutu su tafi wutar jahannama. Saboda tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yana jin damuwa kamar zai kashe kansa saboda mutane ba su imani ba. Ku duba wannan hali na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda yake tausaya ma mutum lokacin da aka yi masa wa'azi bai yi imani ba. Kenan wannan yana nufin mutumin nan zai mutu ya tafi wuta. To sai manzan Allah yana tausaya mai, yana samun damuwa ta wannan mutum ne bai yi imani ba, kamar kansa zai mutu. Wannan ya nuna mana tausan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma rahamarsa. Manzan Allah yana da tausayi ƙwarai da gaske. Manzan Allah yana son a ce kowa ya yi imani, kowa ya tafi aljanna. Za mu ga irin wannan yanayi a lokacin da Abu Ɗalib ya zo mutuwa, kamar yadda mun taɓa yin bayani wani lokaci a baya. Abu Ɗalib baffan manzan Allah ne, wan mahaifin manzan Allah ne, kuma shi ya riƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sun shaƙu da manzan Allah, yana son manzan Allah ƙwarai da gaske, saboda shi ya taso da manzan Allah tun yana ƙarami har lokacin da manzan Allah ya sa ya masa aure. Kawai ana cikin wannan hali sai ya zo da musulunci, shi kuma bai yi imani ba. Amma duk da haka wannan bai sanya sun bata da manzan Allah ba, ya ci gaba da tallafa masa da tsaya mashi. Wani lokaci in kafirai suka taso kamar za su kashe manzan Allah, sai Abu Ɗalib ya zo ya tsaya, shi kuma dattijo ne, kowa na sauraron sa. Lokacin da Abu Ɗalib yana kwance bai lafiya, manzan Allah sai ya zo ya duka gaban gadon shi, ya ce masa, ya abba, ka yi imani da Allah. In ka ce la ilaha illallah, zan tsaya maka gaban Allah da wannan kalmar in nemi alfarma a barka ka wuce aljanna kai tsaye. Amma mutumin nan da yake bai da rabo a musulunci bai faɗa ba, ya ƙi yin imani. To sai manzan Allah ya fito yana cike da fushi, yana cike da damuwa, A haka mutumin nan ya mutu. Kaga wannan yana ɗaukar ma'anar wannan aya, la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minun. Sai Allah ya ce mai gaba. Inna sha.
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Inna sha'a nunazzil alaihim minas sama'i aya. Allah ta'ala ya ce ya kai annabi ka ƙyale su. Idan da na ga dama nunazzil alaihim minas sama'i aya, na sai in sabko musu da wata aya daga sama. Fazallat a anaquhum laha khadi'in, in tilasta musu sunkuyawa da wuyayen su kaskantar da kansu gaban wannan ayar su yi imani da Allah. Inda Allah ya ga dama kowa zai zama musulmi, kowa zai yi imani, amma ba haka Allah ya so ba. Da haka duk yadda za a yi wa'azi sai an samu wani yaƙi karɓa, saboda mai Allah bai tsara kowa ya zama musulmi ba. Mun gane? To Allah ya yi wuta, ya yi aljanna, ya yi alkawarin sai ya cika su. Don kowa ya zama musulmi, ya za a samu wanda za a saka a wuta? Ba za a samu ba. In kowa ya zama nagari, in kowa ya zama na banza kuma, ya za a samu wanda za a saka a aljanna? Da haka ka'idar shine wani zai yi imani, wani ba zai imani ba. Duk yadda za a yi wa'azi ba zai imani ba, saboda Allah bai rubuta masa rabo a addinin musulunci ba. Da haka Allah ya ce wa manzan Allah kake ka bar su, duk wanda zai kafircin sai ya je ya kafirci. Ban so su musulunta ba ne ba, da na so kowa ya musulunta zan sabko musu da ayar da dole sai sun kuya mata, suna kaskantattu su miƙa wuya su yi imani. Amma da yake Allah bai so haka ba, bai saukar da irin wannan ayar ba. Allah ce mi wa ma ya atihi.
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Dan haka ne ma Allah ta'ala ya ce wa ma ta'atihim min dhikirin minar Rahman, babu wani ambato. Azzikir ana yana nufin alhukum, babu wani hukunci da zai zo minar Rahman daga Ubangiji Allah mai rahama, muhdathin, wanda yake sabon hukunci ne, ay mutajaddidun inzaluhu, wanda aka sabunta saukarsa. To babu wani sabon hukunci da zai zo sabo daga wajen Allah, illa kanu anhu mu'ridin, face sai sun kasance masu juyar da kai daga wannan sabon hukunci, sun ƙi yin imani. Saboda me? Allah bai rubuto musu imani ba. Allah ya ce mi faqad kazzabu.
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Faqad kazzabu bihi, da haka lalle haƙiƙa sun ƙaryata wannan saƙo na Allah. Fasayatihim anba'u ma kanu bihi yasta'dihun. To da sannufa labari zai zo musu na mummunar makoma, ma kanu bihi yasta'dihun, na abin da suka kasance suna mai izgili a nan duniya, shine a gobe kiyama. Allah ce mi awalam yarau.
أولم يروا إلى الأرض كما أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Awalam yarau ila al-ardi kam ambatna fiha min kulli zawjin karim. Allah ya ce awalam yarau, yanzu su ba za su yi duba ba, ila al-ardi, zuwa ga ƙasa, kam ambatna fiha, sau nawa ne muka fitar a bayanta da tsirrai, min kulli zaujin karim, daga kowane irin nau'i wanda yake kyakkyawa, ai nau'in hasan kathirun nabi, min kulli zaujin karim, daga kowane irin nau'i na abin fitarwa a bayan ƙasa wanda yake kyakkyawa, sau nawa ne muka fitar musu da wannan? Kaga ya ba iyaka. To wannan ba zai sun yasi imani ba. Shi fa manomi iyakarsa ya je gona ya haƙa rami ya binne, sai ya yi mi, sai ya dawo gida. Amma wa ke da alhakin fitar da wannan abin da ya binne? Allah ta'ala ne yake wannan, ba manomi ba. Shi manomi shuka yake, shi kuma Allah shi ke fitar da shukar bayan manomi ya shuka. A cikin su biyun wane ne aikinsa ya fi ban mamaki, mai shuka ko mai fitarwa? Mai fitarwa. To wannan ba zai sanya mutane su yi imani ba su yadda Allah ta'ala shi ne wanda ya cancanci abauta masa? Allah ce mi inna fi zalika.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Allah ta'ala ce inna fi dhalika la'ayatan, lalle a cikin wannan aikin na Ubangiji la'ayatan akwai aya, dilalatin ala kamali qudratihi ta'ala, wadda take nuni zuwa ga cikar ƙudurarsa shi Ubangiji ta'ala. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, sai dai da yawansu ba za su yi imani ba fi ilmin lahi, a ilimin Allah. Allah ya san da yawansu ba za su yi imani ba. Allah ya tsare mu. Don haka haka manzon Allah ya zo ya ta wa'azi, amma mutanen suka ƙi yin imani. Shekarar manzon Allah 13 a Makka yana wa'azi, amma a lokacin duka mutum nawa ya musulunta? Shekara fa 13 ana wa'azi, ba wai a zo a yi sallah ko a zo a yi azumi ko a zo a yi zakka ba, a'a, ka yadda kawai Allah ɗaya ne shi za a bauta ma. Amma mutane sun iya shekara 13. Sai da aka zo aka yi hijira aka tafi Madina. Don haka da yawansu ba su yi imani ba, sun ƙi yin imani da da'awar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa inna rabbaka
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lalle Ubangijinka lahuwal azizu shine mabuwayi gagarau, aizul izza, ma'abocin izza ne, yantaqimu minal kafirin, kuma yana yin azaba ta ramuwa akan wanda bai yi imani ba. Ar-rahim, kuma ya kasance mai jin kai ne, yarhamul mu'minina, yana yin rahama ga mu'minai masu imani. Allah ya sanya mu a cikin su. Summa zakara ta'ala sab'a qisasin li ithbati thiqatir rusul billahi wa ma kana yasudduhum an tablighir risala khawfu fitna min qaumihim aw an la yu'minu bima unzila ilayhim, fayabda'u bi qisas Musa li ihtimamiha bil mawdu' la bi taqaddimuha fi tarikh. To bayan da Allah ta'ala ya wannan shimfiɗa a cikin ayoyi guda 9, to kuma yanzu Allah ta'ala zai ambata mana waɗansu kissoshi guda 7 a jere, wanda duka waɗannan kissoshin abinda za su nuna mana shine ƙarfin amincin annabawa game da alƙawarin Allah, yadda suke miƙa wuya suke sakankancewa in Allah ya musu wani alƙawari, da kuma yadda suke jajircewa wajen isar da saƙon Allah. Babu wani abu da ke zuwa ya taka ma annabi birki wajen isar da saƙon Allah, babu shi. Tsoron fitina ta mutanensu bai sanya su dakata. Kar mutum ya zo ya wa'azi ba su yi imani ba, wannan ma bai hana su. Allah zai fara wannan isoshi guda 7 da kissar Annabi Musa saboda muhimmancinta da wannan maudu'in. Annabi Musa yana daga cikin annabawan da suke da ƙarfin yaƙini da Allah ta'ala. Suna daga cikin annabawan da ba abin tsoro bai hana su isar da saƙon Allah ba. Za mu gani ya gudo daga Misira, ana neman shi, an sanya shi wanted a yanka shi. Amma Allah ya ce koma kai wa'azi fada Fir'auna. Su biyu kuma, idan ba ƙarfin imani ba, ba zai sanya mi zai sanya mutum ya koma? Ya ba zai koma ba. Ya san da ya koma kawai kama shi za a yanka shi. Amma tun da Allah ya ce su je, ya san Allah zai kare su, kawai sai ya sa kai ya tafi. Sai gashi gidan Fir'auna. Fir'auna zai ce masa, ba kai ne ba aka kawo mana kai nan kana ɗan jariri, muka baka abinci a gidanmu, muka rene ka girma, mun ma tufafi, mun ma kaza, mun ma kaza, ka zo ka aikata laifi ka gudu, yanzu kuma sai ka dawo ka ce mana kai ne annabin da Allah ya aiko. Ashe kun ga Annabi Musa yana da ƙarfin aminci da tsakaninsa da Ubangiji, shi ya sanya sai aka fara da shi, ba dan shi ne na farko ba a jerin zuwan annabawa ba. Allah ta'ala ya ce wa izna da rabbuka Musa.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمون.
Qauma fir'aun.
قوم فرعون ألا يتقون.
Qala rabbi inni akhafu.
قال رب إني أخاف أن يكذبون.
Ubangiji ta'ala ya ce wadhkur ya Muhammad liqaumika, ya kai annabi Muhammad ka ba da labari ga mutanenka. Wani labari zaka ba da? Iznada rabbuka Musa, lokacin da Ubangijinka Ya kira Annabi Musa lailatun ra'an nara wa shajara, a daren da ya ga wuta ɗin nan da itaciya. Wa zalika kama fi qissati audatihi ila Misra, kama qala ta'ala: wa hal ataka hadisu Musa izra'a naran faqala li ahlihim kusu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda. Lokacin da Allah ya kira Annabi Musa ɗin nan da Allah yake ba da labari, lokacin Annabi Musa ya gudu daga Misra, kisan kai yayi da kuskure. Sai Fir'auna ya ce to a kamo shi. Sai Annabi Musa ya lallaba cikin dare sai ya gudu, ya shiga daji kawai ta tafiya. Bai tsaya ko ina ba sai wani ƙauye. Ya zo ƙauyen, gari ya waye, rijiya ɗaya ce, mutane an tare ana ta ɗiban ruwa. Ya ga waɗansu yara 'yan mata sun tsaya can gefe, sai tausayi ya kama shi, je ce kufa. Suka ce ruwa muka zo ɗiba, babanmu ya tsufa bai iya zuwa ya ɗiba, kuma ba waɗansu yara namiji a gidanmu, mu ne ke zuwa. Ba ma son mu shiga cikin maza, sai mun tsaya a nan gefe guda, kowa ya gama ɗiba sai mu ɗiba. Annabi Musa ya taimaka musu, ya ɗiban musu ruwa ya ba su. Sun koma gida, babansu ya ga sun dawo da wuri, ya ce ya aka yi? Suka ce kaji kaji, wani mutumin kirki ne muka gani ya taimaka mana. Sai babansu ya ce ku je ku zo min da shi. Sai yaran nan suka dawo suka ce babanmu yana son ganinka. Ya bi su suka je, babansu ya duba shi, ya ga mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne, sai ya yi sha'awar zama da shi. Ya ce masu to kai bawan Allah, za ka zauna tare da mu nan? Gadiyata nan ma sai aura maka guda. Annabi Musa da zai auri ɗaya daga cikinsu, mene ne sadaki? Ka zauna nan kai mana aikin kwadago a gonakai da lambunanmu tsawon shekara 8. In ka ƙara ma sun kai 10, wannan kai ne ka so. Annabi Musa ya yadda da wannan, ya zauna ya yi aiki a wannan gidan shekara 8, ya auri yarinya. To tunda an yi aure, yanzu me ya kamata ya ba a koma gida ba kuma? To shine sai ya kamo hanya zai tafi gida. Duk a lokacin bai zama annabi ba. Cikin dare ne sun taho suna tafiya su biyu a daji, ga sanyi ana yi, sai suka ɓace hanya. Da suka ɓace hanya, ya kasa gane ina hanya. Suna zaune kawai sai hango wata wuta tana ci a nesa. Da inda ga wuta za ka yi tunanin samun mutum a wurin. To shine sai ya ce wa matarsa to zauna nan, inni anastu nara, ga wuta can na gani, bari in je wurin wannan wutar, ƙila in samo mana ɗan garwashi wanda za mu zo mu haɗa mu ma mu juta, daga nan kuma in samo mana hanyar da za mu ida gida. Ashe wannan wutar da ya gani ba wuta ba ce ba, Allah da yake gayyatar shi ya zo wurin, amma ba fa ana nufin wannan hasken Allah ba ne ba. So lokacin da ya zo wurin sai ya ji kawai an kira shi, ya Musa, ya kai Musa, inni ana rabbuka al'ala, ni ne Ubangijinka mai girma, yanzu zan baka annabtaka, ka tafi wajen Fir'auna kai masa wa'azi. Mun gane? To shine nan Allah ta'ala ya katsa wancan labarin, sai yake ce mana wa idna da rabbuka Musa, ka ba su labari lokacin da Ubangijinka ya kira Annabi Musa. Da ya kira shi ya ce masa ani itil qaumaz zalimina, na dada ka zama annabi, yanzu ka tafi wajen mutanen nan azzalimai. Suwaye mutane azzalimai? Fir'auna da mutanensa. Shine a gaba sai ya ce qauma fir'auna, mutanen Fir'auna. In ka je kai musu wa'azi, ka ce musu ala yattaquna, shin su ba za su ji tsoron Allah su imani ba? Ba za su ji tsoron Allah su daina zaluncin da suke yi ba? Dan a lokacin nan sun kama Bani Isra'ila, kabilar Annabi Musa, suna azabtar da su, suna bautar da su, har ma a wani wuri an ce suna yanka namiji su bar mace. To wannan shine zaluncin da suke yi, sai kuma zalunci na kafirci wanda suke akan shi. To ka je kai musu wa'azi, shin ba za su ji tsoron Allah su daina zaluncin da suke yi ba? Lokacin da Annabi Musa ya ji haka sai ya kawo uzurinsa. Me uzurinsa? Shine qala rabbi inni akhafu an yukazzibun. Sai ya ce ya Ubangiji, Ina jin tsoron karfa in je in yi wa'azin nan su ƙaryata ni, su ce ƙarya kake, Allah bai aiko ka ba. Bayan nan kuma sai sake kawo uzuri na biyu, ya ce mi wa yadhiqu sadari.
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Wa yadhiqu sadari, wa yadhiqu sadari. Sannan kuma ya Allah, idan na je na yi wa'azi suka ƙaryata ni, to wannan ƙaryatawa da za su yi min za ta sa zuciyata ta yi kunci, zan samu damuwa. Ya manzan Allah yake ba kunci yake ji ba shi ma in ba imani ba? To annabi Musa ya ce ya Allah, in na yi wa'azi suka ce ƙarya ne baka aiko ni ba, zuciyata za ta samu kunci, zan damu. Idan mutum ya fushi yana iya magana? Ba zai iya magana ba. Da aka yi ce wala yantaliqu lisani, harshe na ba zai iya magana ba, sai in kasa yin bayani, sai in kasa yin hujja. To ina mafita? Sai ce fa'arsil ila Haruna. Allah, ina roƙonka ka aika ma Annabi Haruna, ɗan uwana, wan Annabi Musa ne, ka aika mai shi ma ya zama annabi, sai mu tafi tare. In mun je sun ce ƙarya ne, ni na yi fushi na kasa yin magana, shi ba zai yi fushi ba, sai ya musu bayani. Shi ne hikimar a ba Annabi Haruna da mun gane? Kamar yadda ya zo a baya a cikin suratu Ɗaha, kaga ya yi addu'a ce ƙala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya yadda ya Allah ka yalwata kirjina kada in ji wannan kuncin da nake ji, wa yassir li amri, sannan ka sauƙaƙe al'amari na, wahlul uqdatan min lisani, ka warware kullin da ke akan harshe na. Waɗansu malamai sun ce Annabi Musa yana irin gura-gura ɗin nan. Kun san gura-gura ko? In yana magana bayan ina ba gura-gura, saboda akwai tabo a saman harshensa. To ne sun ya magana sa ba ta fita sosai, to sai iya magana ba su fahimta ba. Amma aka ba Annabi Haruna, to shi kenan sai su tafi su biyu, shi ya kasa yin magana sai Annabi Haruna ya bayani. Mun gane? To wannan shi ne abin da ya faru. Bayan nan kuma Annabi Musa ya ce mai walahum alayya zambun.
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Walahum alayya zambun, ya ce sannan kuma ya Allah, ina da wani laifi nasu a kaina, akwai wani laifi da na yi musu a kaina, fa akhafu an yaqtulun, ina jin tsoron kar in na koma su ce yau ga ya dawo su kashe ni. Mai laifin da ya musu shine kashe wannan Baƙibɗe da ya yi. Annabi Musa ne ya zo wucewa sai ya ga wani Baƙibɗe. Baƙibɗe shine ɗan ƙabilar su Fir'auna. Ya samu wani Bani Isra'ila ɗan ƙabilar Annabi Musa yana zaluntar shi, yana dukansa. To sai Annabi Musa ya je ƙoƙarin ya raba su, irin ya raba su haka, kai nan kai nan. To kawai yana ba wannan Baƙibɗen haka, kusa annaba ƙarfi ke gare su, kawai yana ture shi haka sai ya faɗi ya mutu. To ga kuma su ne minority a garin. Annabi Musa ya ce ma wannan to lallaba ka wuce, sai shi ma ya lallaba ya wuce. Ba sai dai aka zo aka gagawa ba a san wanda ya kashe ta ba. Kaga yanzu ya yi laifi ko bai laifi ba? Ya musu laifi tunda ya kashe musu mutum. To ya aka yi aka gane Annabi Musa? Wata rana Allah da ikon shi sai Annabi Musa ya ga wannan Baƙibɗan, wannan ɗan Bani Isra'ila, ɗan uwan shi, kuma ya ƙara jan faɗa again, kuma an kama shi za a dokai. Sai yana masa faɗa yana cewa kai ba kai ne baran nan kai faɗa har wajen rabo ka sanya na kashe mutum? Sai wancan ɗan Bani Isra'ila, ɗan Baƙibɗe ya ji, sai ce to da ba kai ka kashe wancan? Sai ruga wajen Fir'auna, Musa ne ya kashe wannan. Sai kawai Fir'auna ya ce to aje a kamo shi. Shi kuma yana jin labarin ana neman shi Annabi Musa, to shine sai ya gudu ya wannan tafiyar wadda muka yi labari, ya je can yi shekara 8, yanzu gashi ya dawo. Kun gane? Shine yake ce ma Allah, ya Allah, na musu laifi waɗannan mutanen, ina gudun karfa in koma su ce to gashi ya dawo, a kama shi a kashe shi. Kun ji uzurorin Annabi Musa ko? To sai ya ce
قال كلا فاذهبا بآياتنا معكم مستمعون.
Qala kalla. Allah ta'ala ya ce kalla, ba zai yi ba Musa, ba zai yi su kashe ka ba. Fadhhaba bi ayatina. Yanzu ka je ka samu Annabi Haruna, ku biyu kenan, ku tafi ku riƙe hujjojinmu, ayoyinmu wanda za mu ba ku. Allah ce inna ma'akum mustami'un. Lalle mu muna tare da ku, muna saurare. Za mu ji abin da za ku je ku faɗi a fadar Fir'auna. Za mu ji abin da Fir'auna zai faɗa muku a matsayin amsa. Mun gane? Sai Annabi Musa ya
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
To Allah ta'ala ya ce fa'atiya fir'auna faƙula inna rasulu rabbil alamin. Allah ya ce yanzu abin da za a yi, ku tafi da kai da ɗan uwanka Haruna wajen Fir'auna. Faƙula, in kun je ku ce inna rasulu rabbil alamin. Mu biyun nan kowane ɗaya daga cikinmu manzo ne na ubangijin halittu ga baki ɗaya. Ya aiko mu wurinka. Me saƙon? An arsil ma'ana bani Isra'il.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Saƙon shi ne ka saki 'yan ƙabilar Bani Isra'ila wanda kake azabtarwa, kake kashe musu yaransu maza, kake bautar da su, ka sake su su zama 'ya'ya su ma masu 'yanci. Shi ne saƙon farko wanda Allah ta'ala ya aiki Annabi Musa da shi wajen Fir'auna. To a nan yana da kyau mu sani, ita Misira, asalin Misira garin Ƙibɗawa ne, su ne ƙabilar su Fir'auna. Ƙibɗawan nan har yanzu akwai su, ana ce musu 'yan Coptics. Yanzu haka akwai su a Misira, 'yan mutanen 'yan ƙabilar su Fir'auna, 'yan Coptics ake ce musu. Mafi yawancinsu yanzu suna bin addinin Kiristanci ne. To wannan mutane su ne asalin 'yan Misira. Shi sa har yanzu in ka sami 'yan Coptics, za ga suna da alfaharin cewa su ne fa asalin mazauna Misira, don Laraba ma zuwa suka yi. Amma asalin mazauna wannan wurin su ne Ƙibɗawa. Fir'auna ba ƙibɗe ne. Za ku iya tunawa a cikin Suratu Yusuf yadda Bani Isra'ila suka zo Misira. Annabi Yusuf ne aka je aka jefa rijiya. Da aka ɗauko shi sai aka zo Misira, sai aka saida shi. Shi ne bai hudan farko da ya zo Misira. Sai aka saida shi yana bauta a gidan sarkin gari. Duka Suratu Yusuf ta ba mu labarin abin da ya faru har Annabi Yusuf ya zo ya zama babba a gari. Da ya zama babba, mai ya ce ƙarshen surai? A je a kawo mai iyayensa. Iyayen Annabi Yusuf, Yaƙub shine Isra'il ɗin. ‘Ya'yansa su ne Bani Isra'il ɗin. Waɗannan yaran nashi guda 10 wanda suka yi ƙaura daga Palestine suka taho Misira, su ne gurb na Yahudawan farko da suka zo Misira. Wannan shi ya kawo Bani Isra'ila Misira, suka ci gaba da zama da haihafa har aka zo aka haifi su Annabi Musa a nan. Mun gane? To tun da kun ga su baƙi ne kuma su minority ne a ƙasar, wannan sai ya sanya ƙibɗawa da ke mulki suke azabtar da su. Fir'auna baya son su saboda yana kallon baƙi ne, sun zo za su anshe gari, sun zo za su mamaye gari. Da aka sai yake azabtar da su. Har ma akwai lokacin da ya doka ya ce da an haifi ɗa namiji a kawo shi a yanka shi, amma a bar mata. To don haka Bani Isra'ila suna shan baƙar wahala wajen Fir'auna. Shi kansa Annabi Musa a lokacin wannan doka aka haife shi ta yanka yaya maza. Mun karanta a cikin can baya lokacin da mahaifiyarsa ta haife, tsoro ya kama ta. Gashi ta haifi namiji, ta san yanka shi za a yi. Sai kawai Allah ya mata wahayi na ilhama, aka ce ta saka ɗan nan a cikin akwati, ta saka, aka ce ta jefa a ruwa, kawai akwati ruwa ya ja shi ya yi gidan Fir'auna. Aka zo aka tsinta a kan Fir'auna, aka buɗa, aka ga yaro ne kuma ɗan Bani Isra'ila ne. Fir'auna zai ce a yanka shi, matarsa ce a bar shi, zai zama ɗanmu. Kaji yadda Annabi Musa ya tashi gidan Fir'auna. To don haka saƙon farko wanda Allah ya ce ya faɗa ma Fir'auna shi ne an arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki 'yan uwanmu Bani Isra'ila wanda ka kama kana bautar da su.
Ka sake su zama 'ya'ya, ka ba su 'yancin su, ka ba su dama, ka ba mu su mu tafi tare da su. Mun gane? To yanzu Annabi Musa da Annabi Haruna sun gama isar da saƙo ga Fir'auna. Ga Fir'auna nan zai mai da martani ga saƙonsu. Mai Fir'auna ya ce? Ƙala.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Ƙala, sai Fir'auna ya ce wa Annabi Musa yana mai izgili da kuma ƙoƙarin yi masa gori. Sai ya ce alam nurabbika fina walidan? Yau kai Musa, ba kai ne ba muka rena a gidanmu kana ɗan ƙarami? Kai ne fa aka tsinto a akwati aka kawo za a yanka ka, muka ce dai a ƙyale ka. Muka zo muka rene ka, ka ci abincin gidanmu, muka baka tufafi. Wala bista fina min umrika sinina, ka zauna tare da mu tsawon shekaru. Waɗansu malaman tarihi sun ce Annabi Musa ya zauna gidan Fir'auna tsawon shekara 13. Tsawon shekara 13. Ya ce ba kai ne ba? Sai mi wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta.
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, sannan ka zo ka aikata abin da ka aikata. Nan abin da ya aikata wanda yake nufi shine kashe wannan bawa da yayi, wannan mutum ne bakin da yayi, wanda mun yi bayanin sa a baya. Wa anta minal kafirina, alhali lokacin kai Annabi Musa kana daga cikin alkafirin. Na abin da yake nufi da alkafirina ba su butulci. Mun maka rana ka mana dare, mun ciyar da kai, mun baka tufafi, sai kai butulci, ka kashe dan kabilan mu ka gudu. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce musu
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Ƙala Musa, sai Annabi Musa ya ce fa'altuha idan, wannan laifi da kake magana na aikata, na aikata shi ne a lokacin wa ana mina dallina, a lokacin nan ina daga cikin waɗanda suke batattu, amma atani Allahu ba'daha min al-ilmi war risala. A lokacin nan Allah bai bani ilimi ba, a lokacin Allah bai bani annabtaka ba. Kun san annaba ba sa aikata laifi aiko? To lokacin ban zama annabi ba, shi yasa na aikata wannan laifin. Annabi Musa yake faɗa Fir'auna haka. Da ya faɗa mishi haka, sai Fir'auna ya ce mai fafa
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Annabi Musa ya ce lokacin da na aikata wannan laifi, fafarartu minkum, sai na gudu daga wurinku, lamma kiftukum, lokacin da na ji tsoronku, fa wahaba li rabbi hukuman. To bayan na bar wurinku ne sai Allah ta'ala ya sabkar da hukuncinsa a kaina. Waja'alani minal mursalina, ya sanya ni daga cikin manzanni, shine kuma ya aiko ni zuwa gare ka. Kaga ya bashi amsa kashi na farko ko? To ai Fir'auna ya ce mai mun ciyar da kai ko? To wace amsa Annabi Musa zai ba da akan wannan? Wa tilka ni'matu.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Wa tilka ni'matu, wannan ni'imar da ka faɗa, tamunnuha alayya, wadda kake mun gorinta cewa ka ciyar da ni gidanka, ka mun kaza, ka mun kaza. Yace to ka manta kai kuma an abatta bani Isra'ila, ka azabtar da 'yan kabila na, iyayena da yayyena da ƙannena. Ni ɗaya ne kamun ni'ima, ka ciyar da ni abinci, amma a gefe guda kuma dangi na kakaf da 'yan kabilan mu gaba ɗaya, mi kai musu su kuma? Za a daidaita wannan ni'imar da wannan azabtarwar da ya musu? Bata zama daidai ba. Da haka ba ni'ima ya mu Annabi Musa ba, ba wani gatan da ya masa. Mutum ne ya kama ka ya dinga baka kuɗi, amma a gefe guda ya ɗaura iyayenka, sai ka ce ya maka ni'ima? Kaga ba wata ni'imar da ya maka. Shine Annabi Musa ya mai da wannan. To lokacin da Fir'auna ya ji waɗannan hujjoji na Annabi Musa, ya kare kansa cewa na ciyar da kai, ya kare kansa cewa ka aikata laifi, ya kare kansa. To ne sai men saƙon ba ya ce ubangijin halittu ya aiko shi ba? Sai Fir'auna ya ce mai ƙala Fir'auna.
قال فرعون وما رب العالمين.
Ƙala rabbus samawati.
قال رب السماوات والأرض
Fir'aunu, sai Fir'aunu ya ce, wa ma rabbul alamina? Ya kai Musa, na ji kana cewa wani ubangijin halittu ya aiko ka. Wai wani ne ubangijin halittun nan? Wasu abin da ya sanya ya musu wannan tambayar, saboda shi Fir'auna ya tara mutane a ya ce shi ne ubangijin. Yanzu kuma wani ya zo yana cewa Ubangiji ya aiko su. Sai ce, wai kai, wani ubangijin kake magana ya aiko ka? Ni dai ban aiko ka ba, ni ne kuma Ubangiji. To ni ban aiko ka ba, to wa ya aiko ka? Yawa, wa ya aiko ka kenan? Qala rabbus samawati wal ard.
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Qala, sai Musa ya ce masa, rabbus samawati wal ard, ubangijin sammai ba kai ba ne ba, ubangijin ƙasai ba kai ba ne ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Fir'auna ya shiga ciki ko bai shiga ba? Ya shiga ciki shi ba. Sai ya ce masa, in kuntum muqinina, in dai kai mai tsoron Allah ne, ka san kai ƙarya kake, ba Ubangiji ba ne ba, ka san wanda shi ne Ubangiji, to shi ya aiko yi. Mun gane? To Fir'auna mutum ne mai hikima. Wannan muhawarar da ake yi a fada ake yin ta. Fir'auna na zaune, ga 'yan majalisar Fir'auna nan, gwamnoni da ministoci, duk kowa ya zo, ga Annabi Musa da Haruna su biyu a tsaye ana fafatawa. Kun ga shi ya sanya aka ce wannan surar za ta nuna mana ƙarfin amincin annabawa. In ba annabi ba, waye zai je kai wannan saƙon? Ka shiga fada Fir'auna ku biyu, ka je kana fada da Fir'auna, Fir'auna na fada kana maida mashi. Ai ka san mutum ya san abin da ya taka. To ba abin da suka taka, sun taki tsoron Allah ne da kuma cewa Allah ta'ala shine ya aike su. Da aka yi ce masa, Ubangiji na ubangijin sammai da ƙasar, shi ya aiko ni. To Fir'auna sai ya lura mutanen da ke kewayen shi suna sauraron bayanin Annabi Musa, kuma akwai alamun bayanan nan suna ɗan shigarsu. So kaga yanzu dole kuma ya wani abu wanda zai maido hankalinsu zuwa gare shi, su daina sauraron abin ga. Da aka ƙara sai Fir'auna ya ce liman haulahu.
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Ƙala, sai ya ce musu liman haulahu, ga waɗanda ke kewayensa, min ashrafi qaumihi, daga cikin manyan mutanensa. Sai ce, ala tastami'una? Kun ji amsar da yake ba da, amsar banza, yana ba da amsar banza. Wannan ai ba amsa bace bai ba da. Lima yutabiqu su'al, amsar da yake ba da bata dace da amsar da muke da tambayar da muka yi mashi ba. Kaga yanzu ya wawantar da su, sun yadda cewa ba a ba da amsa ba. Amma kai mai tsoron Allah ai ka san an ba da amsa, kuma amsa ta yi daidai. Amma shi sai ya ja hankalinsu, ya nuna musu duk bayanin da Musa ya yi bayani ne na banza, ba wata amsa a ciki. Sai suka yadda. To yanzu kun ga ɗan tasirin da abin ya fara yi musu ya fita, sai a koma a ci gaba da muhawara. Da aka sai Annabi Musa ya ci gaba da bayani, ya ce mi? Ƙala rabbukum rabb.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Ƙala, sai Annabi Musa ya ce, rabbukum wa rabbu aba'ikum al'awwali. Shi wannan ubangijin da ya aiko mu, rabbukum shine Ubangijinku, ba kai ba Fir'auna, har da 'yan majalisa, har da kowa ma shine Ubangijinku, ba ku kaɗai ba. Wa rabbu aba'ikumul awwalina, kai shine ma ubangijin iyayenku wanda suka wuce na farko. Iyayen iyayenku shine ubangijinsu. Ƙala, sai Fir'auna ya ce
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Ƙala, sai Fir'auna ya ce, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Sai ya ce, to kun ji amsa ko? Lalle waɗannan mutanen da suka zo suna cewa su manzanni ne, mahaukata ne, ba su da hankali. Waye ubangijin iyayenmu? Waye ubangijinmu? Wannan ai hauka ne ka zo ka ce akwai wani Ubangiji ba mu ba, in ji Fir'auna. Da haka sai mai da magana su hauka ce. Mutum ne ya zo ya yi statement, sai wani wanda ka yarda da bayani sai ce kai rabu da shi, mahaukaci ne. Za a ƙara sauraron wannan? Haka ba za a ƙara sauraron shi ba. Da haka yanzu kawai ya kautar da mutanensa daga sauraron Annabi Musa da Haruna, ya ce mahaukata ne. Da haka yanzu ba a ƙara sauraron su a matsayin masu hankali. Duk abin da za su faɗa, kallon me za a yi musu? Kallon hauka za a yi musu.
Amma duk da wannan, saboda ƙarfin imani na annabtaka, Annabi Musa bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya ci gaba da bayani, yana ƙoƙarin ya fito da waye Allah. Ƙala rabbul mashriqi.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Kun ga shi Fir'auna me ya ce? Ba ya ce musu mahaukata ba? To shi ma Annabi Musa zai mai da martani. Sai ya ce ƙala, sai ya ce rabbul mashriqi. Allahn da ya aiko mu shine ubangijin al-mashriq, mafitar rana, gabas kenan ko? Wal maghrib, shine kuma ubangijin mafaɗar rana, shine ubangijinsu. Wa ma bainahuma, kuma shine ubangijin abin da ke tsakaninsu. Da an ce mun sama da ƙasa, yanzu kuma an dawo gabas da yamma kenan, ubangijin duniya gaba ɗaya. Sai ya ce in kuntum ta'qiluna. Kun ga ya mai da martani, ba an ce musu mahaukaci ba? Sai ce in dai ku masu hankali ne za ku yadda, kenan ba ku yadda ba kun zama mahaukata, ya raba kenan. Allah ya sa mu dace. To shi kenan, yanzu Fir'auna sai ya ga tattauna wannan in aka ci gaba da ita za ta ba da matsala. To sai doka, ya sa ƙarfi ya shura saƙon da suka zo da shi. Ƙala ya ce? Ƙala la in ittakhasta.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Ƙala Fir'auna, sai Fir'auna ya ce la in ittakhasta ilahan gairi. Ya ce to ku tsaya ku ci, wallahi in kuka riki wani ba ni ba a matsayin Allahnku, la aj'alannaka minal masjunina, wallahi sai na sa an daure ka. Kana sijnuhu shadidan, an ce yana da kurkuku wanda wannan kurkukun yana da tsananin wahala in an saka mutum ciki. Yahbisu shaks fi makanin tahta al-ard wahdahu la yubsiru wa la yasma'u fihi ahadan. An ce kurkukun sa a ƙarƙashin ƙasa yake, kuma mutum ɗaya ake sakawa, don ma kar a saka ku biyu ka samu abokin labari, sai a saka kai kaɗai, baka ganin kowa, baka jin kowa. To ya ce wallahi in dai kuka riƙi wani ba ni ba a matsayin Allah, to wallahi sai na ɗaura mutum. Aka yi faɗa ba Annabi Musa. Kaga yanzu duk wanda ke wurin me zai yi? Zai ji tsoro, shi kenan an tsorata shi, ba zai imani ba. Shi ma Annabi Musan da Haruna ƙoƙari yake tsorata su don su aje wannan maganar. To amma da yake annabawa ne, suna da ƙarfin imani da saƙon Allah, mai Musa ya ce masa? Ƙala.
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Ƙala, sai Annabi Musa ya ce wa Fir'auna, awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Fir'auna, ko da mun zo maka da hujja mabayyaniya wadda za ta nuna cewa eh, Allah ne ya aiko mu, ko da mun zo da ita ba za ka daure mu? Mun gane? Sai Fir'auna ya ce mi?
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Ƙala, sai Fir'auna ya ce fa'ati bihi, to shikenan na ji, ku zo da hujjar taku, in kunta minas sadiqina, inda gaske kuke Allah ne ya aiko ku, inda gaske kuke akwai ubangijin da ya aiko ku, ku zo da hujjojin, ku zo da shaidar mu gani. To idan Allah ya kai mu gobe, za mu ji shaidar da Annabi Musa da Annabi Haruna suka zo da ita ga Fir'auna. Sannan za mu ji zo wadda shaidar ya sanya sun yi imani, Fir'auna ya imani ko bai sanya ba. Idan Allah ya kai mu gobe, abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu ladai, kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa alaikum salam.
Annabi Musa lokacin da ya je wajen annabi ‘Ya'yan ba ‘ya'yan Annabi Yakubu ba ne?
Na'am. Eh, waɗansu malamai sun ba Yaƙub ba, Annabi Shu'aibu. Waɗansu malamai na tafsiri sun ce 'ya'yan Annabi Shu'aibu ne a Madiyana. To amma babu wani hadisi ingantacce Ko wani asari da aka samu daga magabata ingantacce wanda ya nuna 'ya'yan Annabi Shu'aibu ne. Wannan kisar ana jin tsoron ta zama daga cikin Isra'iliyat. Shi ya sanya waɗansu malamai da yawa ba sa cewa abin gani, amma tabbas akwai malaman da suke ambata cewa 'ya'yan Annabi Shu'aibu ne alaihi salatu wassalam. Allahu alamu, Allah shine yafi sani. Na? An ba shi su Hausawa ne, su ba 'yan kurmi ba ne ba. To ai da ji wannan za ka gane ai hidi ne kawai. Tun da abin nan ba a Lagos aka yi shi ko Shagamu, an ce an ba da goro, da ba da biyu aka ce da kila ana iya cewa haka ake faɗa. Allahu a'lam, amma wannan dai ana jin tsoro ya zama daga cikin Isra'iliyat. Ya riga cikin Bani Isra'ila, daga cikin annabawan Bani Isra'ila, yana daga cikin annabawan su. Idan wannan labarin ya inganta, kaga sun haɗa zamani kenan, tunda dama yana yiwuwa annabawa biyu su haɗa zamani, wannan annabin yana garinsa, wannan annabin kuma yana garinsa. Kamar yadda Annabi Ibrahim da Annabi Lut suka haɗa zamani, da tare ma suke, sai shi ma Annabi Lut aka ba shi annabtaka, aka tura shi garin shi. Allahu akbar. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501, ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com, ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumble, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.